وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أموا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, yammacin 3 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 413 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufar da'awa ta salafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, Allah ya kai haske kabarin shi, Allah ya ɗaukaka darajojin shi duniya da lahira, Allah ya fi mishi kurakuran shi. Karatun da yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. A jiya idan ba ku manta ba, mun shiga tafsirin aya ta 93 a Suratul Ma'ida. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: laisa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa 'amilus salihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. A jiya mun fassara ta, mun yi bayani game da dalilin saukarta, amma a yau za mu waiwaye ta a taƙaice, kuma kacokan tafsirin yau zai gino a kanta ne da izinin Allah. Allah ka samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun. Muminai waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai ba su da wani laifi, ba su da wani laifi, ba su da zunubi. Fi ma ta'imu, cikin abin da suka sha na giya da abin da suka ci na caca gabanin a saukar da haramcin haka. Idan mattaqau, da sharaɗin idan har sun yi taƙawa, idan sun tsoraci Allah, wa amanu, kuma sun yi imani da Allah, sun gazgata Allah, sun yarda da Allah, wa amilu salihat, kuma sun yi aiki na ƙwarai, thumma taqaw wa amanu, kuma suka tsoraci Allah, suka yi taqawa, suka yi imani, thumma taqaw wa ahsanu, kuma idan har sun yi taqawa sun kyautata, wallahu yuhibbul muhsinin, kuma Allah yana son masu kyautatawa. Wannan aya a jiya mun fassara ta, mun yi bayani game da ma'anarta a taƙaice, amma a yau za mu bibi tafsirin al-Imam al-Qurtubi game da masail da ya ambata a ƙarƙashinta. A ƙarƙashin ayar ya ce fihi tis'u masail, akwai matsaloli guda tara a ƙarƙashinta. Al'ula, matsala ta farko, qala Ibn Abbas wal Bara ibn Azib wa Anas ibn Malik. Waɗannan sahabbai, Allah ya ƙara yarda a gare su, suka ce innahu lamma nazala tahrimul khamr, a sa'ad da haramcin giya ya sauka a aya ta 90 zuwa 92, ayoyin da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama 'ala rasulina al-balaghul mubin. A sa'ad da waɗannan ayoyi da suke tabbatar da haramcin giya suka sauka, waɗannan sahabban suka ce qala qaumun min as-sahaba, sai aka samu wasu jama'a, wasu mutane daga cikin sahabbai suka ce kaifa biman mata minna wa huwa yashrabuha wa ya'kulu al-maisira, ina matsayin ƴan uwanmu waɗanda suka mutu daga cikin mu sahabbai, sun mutu suna shan giya kuma suna cin dukiya ta hanyar caca, suna ci ta hanyar caca, ina hukuncinsu, ina matsayinsu? Wa nahnu hadha, sannan ina matsayin mu da muka riƙa shan giya, muka riƙa cin caca a baya kafin haramci ya sauka, ina matsayinsu, ina matsayinmu, menene hukuncinsu, menene hukuncinmu? Sai waɗannan sahabbai suka ce fa nazalatil aya, sai wannan aya ta sauka kamar yadda ka ji mun karanta. Asalin hadithin Malik ya ce روى البخاري عن أنس قال كنت ساقي القوم في منزل أبي طلحة. الإمام البخاري روى حديثي daga sahabi Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce na kasance ina sabin mutane giya a gidan Abu Talha, ma'ana ina zuba musu giya, ina shayar da su, ina ba su. Fa nazala tahrimul khamri, to sai haramcin giya ya sauka. Fa amara munadiyan yunadi, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurci wani mai shela ya riƙa shelanta cewa lallai an haramta giya. To wannan shela da ake, Abu Talha sai ya ce, faƙala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce ukhruj, kai Anas fita waje, fanzur ma hada saut, ka je ka duba ka ga wannan sautin na menene. Qala Anas ya ce fa kharajtu, sai na fita, fa qultu, sai na ce hadha munadin yunadi, ai wani mai shela ne yake shelanta cewa ala innal khamra qad hurrimat, cewa jama'a a saurara, lallai giya an haramta ta, lallai giya an haramta ta. Faƙala, sai Abu Talha ya ce izhab fa ahriqha, kai Anas ɗauki wannan giyar fita ka je ka zubar da ita.
Kaji yadda sahabbai suke gaugawa wurin amsa kiran Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar cewa a aikata kaza ko a bar kaza, nan take sa'ata izin da gaggawa sahabbai suke gaugawar aiwatarwa. In na umarni ne su yi, idan na hani ne su hannu. Nan take ce Anas, fita ka zubar da ita. Anas ya ce fakharajtu faharaqtuha, sai na fita na je na zubar da wannan giya. Wa kana al-khamru min al-fadhikh. Anas ya ce a wannan lokacin giyar da mutanen Madina suke yi su sha giya ce da ake kiranta da al-fadhikh. Malamai suka ce al-fadhikh din ita ce nabidhu tamri idza askara, wato tsimi da ake yin sa da dabino, wato asali dabino ake jiƙawa ake tsumawa. Idan aka jiƙa shi aka tsuma shi ya tsumu ya yi kwana 10, sati 2, wata ɗaya, to kaga kam wannan ai ya zama bambi ko? To shikenan sai a tace, bayan an niƙe a cire tarkacen, a cire kaza, to sai su riƙa sha a matsayin giya wacce take bugarwa. Wannan ita ce alfadhih. Anas ya ce ita ce giyar mutanen Madina. Akwai hukunci da al-Imam al-Qurtubi zai gina a ƙarƙashin haka, mu kiyaye. Yace wa kana al-khamru min al-fadhih. A lokacin giyar mutanen Madina ana yin ta ne da al-fadhih. Al-fadhih din suka ce nabidhu tamri idza askara. Qala Anas ya ce fa kharajtu min sikakil Madina fajarat, sai wannan giya ta riƙa zuba da kwarara fi sikakil Madina, a kowane lungu da kwararo a Madina. To bayan wannan aya ta sauka game da haramcin giya, sahabbai sun zubar da giyar da suke da ita, to kuma sai suka riƙa tambayar kansu, suka riƙa tambayar junansu, har ta kai ga wasu daga cikinsu suka ce, faqala ba'dul qawmi, wasu suka ce qutila qaumun wa hiya fi butunihim, an kashe wasu daga cikin sahabbai a Uhud alhalin giya tana cikin cikinsu. Ma'ana to gashi kuma yanzu an haramta ta, ina hukuncin waɗannan sahabbai da aka kashe su a matsayin shahidai bayan sai da suka sha giya suka yi tatil sannan suka fita yaƙin Uhudu aka kashe su suka yi shahada, ina hukuncinsu, ina matsayinsu? Wannan ya yi daidai da atharin da al-Imam al-Bukhari ya fitar a Kitabul Ashriba daga sahabi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, yake cewa istabaha nasun bil khamr yawm Uhud fa qutilu shahida. Yace a washe gari a safiyar da aka tafi yaƙin Uhud, kuma ta mun karanta tarihin yaƙin Uhud a tafsirin suratu Al-Imran. Yace a safiyar wannan ranar, inda ba kuma ta ba ita ce aya ta farko da Allah madaukakin sarki ya fara ba da labarin qissatu ghazwati Uhud, da Allah ya ce wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqitali wallahu sami'un alim. A safiyar wannan ranar Jabiru ya ce akwai wasu mutane waɗanda sai da suka sha giya suka ƙoshi sannan suka tafi kuma aka kashe su a yaƙin Uhudu. To ina matsayin waɗannan mutane? Waɗannan sahabbai suna tambaya. Fa'anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya saukar da wannan aya, laisa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun fi ma ta'imu. Babu wani laifi akan muminai masu imani, muminai da suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai, to ba su da wani laifi fi ma ta'imu, cikin abin da suka ci na caca da abin da suka sha na giya, qabla nuzuli tahrim, kafin haramcin haka ya sauka. Kaga wannan hadisi yana tabbatar da cewa yana nuni akan raf'ul haraj, raf'ul ithmi wal haraj wal junah alaihim, yana kasancewa ne an ɗauke laifi da zunubi a kansu saboda sun sha giya a sa'ad da ba a haramta ta ba. Wato duk sa'ad da ba a haramta abu ba, shari'a ta bashi a matsayin halal, A matsayin mubah, sai ka aikata, daga baya aka haramta. Wancan aiki da kai ba za a ce za a rubuta maka laifi Allah zai kama ka da shi ba. Allah ba zai kama ka da shi ba. Malamai suka ce haka nan ko da ka aikata abin da yake haramun ne tsakaninka da mahaliccinka Allah, daga baya sai kai istighfari, ka tuba, ka koma zuwa ga Allah, kai at-taubatun nasuh, tubar zarar bunu, tubar fitar magana, to Allah zai yafe maka, ba zai kama ka da wannan aikin ba. Ina fata mun fahimta. Wannan gaba ta tabbatar da dalilin saukar wannan aya shine wannan hadisi na Anas, Allah ya kara masa yarda, wanda Bukhari fitar. Hadisi ne wanda yake ingantacce, wanda Bukhari, Muslim da Ahmad da wasu malamai ma sun fitar da shi. Mas'ala ta biyu, malam ya ce hadhihi al-ayatu wa hadha al-hadith nadhiru su'alihim amma mata ila al-qiblati al-ula. Wannan aya da wannan hadisi da a cikinsa sahabbai suka riƙa tambayar ina matsayin 'yan uwansu waɗanda suka mutu suna shan giya kafin a haramta. To wannan aya da wannan hadisi sun yi daidai da irin tambayar da sahabbai suka riƙa yi game da 'yan uwansu da suka mutu suna fuskantar alƙibla ta Baitul Maqdisi, alƙibla ta masallacin Qudus, kafin a karkato da annabi da shi da musulmi zuwa ga qiblatul Ka'aba. In ba kuma ta ba, a Baqara sun riƙa tambaya, fa nazalat, sai wannan aya ta sauka ta ba da amsa game da tambayar su. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, da dai Allah bai kasance zai tozartar da imaninku ba. Malamai suka ce imani a nan ita ce sallolin da suka riƙa yi suna kallon qiblatu Baitul Maqdis, masallacin Qudus, don ai sun fuskance ta da ibada ne da izini daga shari'a. Don haka tun da shari'a ce ta yi musu izini, daga baya shari'a sai ta yi izinin a bar kallon Baitul Maqdisi a koma zuwa ga kibla ta Ka'aba. To yanzu waɗanda suka mutu suna sallah suna kallon alƙiblar Baitul Maqdisi, sallolin da suka yi a wannan lokaci Allah ba zai tozartar da su ba, Allah ba zai hana su ladan ba. Shi ne wa ma kana Allah li yudi'a imanakum. Al-imanu a nan ita ce salatu ila Baitul Maqdis. Kaga wannan yayi daidai da tambayar da suka yi a Suratul Baqara, aya ta sauka ta ba su amsa. Don haka sai malam ya ce wa man fa'ala ma ubiha lahu hatta mata ala fi'lihi lam yakul lahu wala alayhi shay. Wanda duk ya aikata abin da shari'a ta halatta mishi, shari'a ta halatta abu kaza sai ka aikata, to wannan aikatawar da kai ba za a ce za a baka laifi ba, za a rubuta maka zunubi ba. La ithmun wala mu'akhadhatun wala dhammun, ba za a rubuta mishi zunubi ba, Allah ba zai kama shi ba, kuma ba za a zarge shi ba. Wala ajrun wala madhun, to kuma ba za a bashi lada ba, ba za a yabe shi ba, saboda abin da ya aikata halal ne. Mutumin da ya aikata halal, abin da shari'a ta halatta, abin da ake kira da al-mubah, abin da shari'a ta mai da shi, ta maishe shi permissible, ma'ana abin da ya zama halal ne, to kaga ba za a zarge ka ba, ba za a kama ka da laifi ko a rubuta ma zunubi ba, to kuma ba za a rubuta maka lada ba, ba za a yabe ka ba. Kamar ka ci naman kaza misali, cin naman kaza ba halal ba ne jama'a, to shikenan sai a rubuta maka zunubi? To in ba za a rubuta maka zunubi ba, sai a rubuta maka lada? A'a, halal ne. Me yasa ba za a rubuta maka zunubi ba ko lada? Saboda abin da ka aikata halal ne, mubah ne. Ƙa'ida kuma mubah, malam ya ce li annal mubaha mustawi tarafayn bin nisbati ila shar'i. Idan an kalli abin da yake halal ne a shari'a, to ba shi da ɓangare na umarni ko hani, balle a ce in umarni ne ka bi za a rubuta maka lada, in ka ƙi a rubuta ma zunubi.
Balle a ce hani ne da in ka hannu a rubuta maka lada, in ka ƙi hannuwa a rubuta maka zunubi. Ita abinda ake kira da al-mubah mustawi tarafaini, babu amru a ciki, wato babu talabu a ciki, talabul kaffi ko talabul fi'li. Wannan yare ne na malaman usul. At-talabu shine neman kayi wani abu ko neman ka bar wani abu. Wannan shine abin da ake kira da al-ibaha. To a cikin ibaha, a cikin mubah, babu at-talabu. At-talabu imma talabul kaffi aw talabul fi'li. Talabul kaffi 'anil fi'li imma an yakuna haraman aw makruhan, wa talabul fi'li imma an yakuna al-wajib aw al-mustahab. To shi mubah bai shiga ɓangaren makaruhi ko haram ba, kuma bai shiga ɓangaren wato abin da yake wajibi ko mustahabi ba. Wato kaga shi mustawi tarafaini ne. Idan mutum ya aikata, ba za a ce za a rubuta mishi lada ko a rubuta mishi zunubi ba. Don haka abin da suka yi kafin saukar haramcin giya, na shan giya da suka ruka yi da caca kafin a haramta, to sun aikata halal ne. To ba za a rubuta musu zunubi ko a kama su ba, ba za a zarge su ba, to kuma ba za a rubuta musu lada ko zunubi ba, saboda abin da suka aikata mubah ne. Malamai suna cewa mubah iri biyu ne a shari'a. Akwai al-ibahatu shar'iyya, al-ibahatu shar'iyya, sannan akwai al-ibahatu al-aqliyya. Malamai abin da suke kira da al-ibahatu shar'iyya shine abin da shari'a ta zo ƙarara da bayyana halaccin shi, ta ce kaza halal ne. Nassi ya zo daga Alƙur'ani ko daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza halal ne. Misali, Allah Maɗaukakin sarki a Suratul Baqara ya ce: "Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum." A dararen azumi, ku musulmi, an halatta muku kwa iya saduwa da matayenku a dararen azumi. Kaga shari'a ce ta ce halal ne. To irin wannan ana kiransa da al-ibahatu shar'iyya. To sannan akwai al-ibahatu al-aqliyya. Al-ibahatu al-aqliyya, malamai suka ce ita ce abinda malaman usul suke kira shi da al-bara'atul asliya, ko abinda suke kira da al-istishab, ko kuma ƙa'idar da suke ginawa akan al-ibahatul aqliyya su ce baqa'u ma kana ala ma kana, ko ibqa'u ma kana ala ma kana. Shine abin da yake wato asali halal ne, to yana nan a matsayin shi na halal, ba zai fita daga halacci ba na halal har sai in an samu wani dalili ingantacce salihun lil istidlali da zai zama naqilun, da zai yi naƙalin wancan abin daga al'ibahatu ya maishe shi ila tahrimi aw al-karaha. To shine ibqa'u ma kana ala ma kana, ko abin da suke kira da al-istishabu ko al-bara'atu al-asliya, shine adamu wurudud dalil an-naqil as-sahih. To abin nan da babu dalilin da yazo ya cire shi daga asali na haramci ko na karhanci, to in ba a samu dalili ba, to abin yana nan a matsayin shi na al'ibaha, wato shine al'aslu ke. To irin wannan malamai suna kiran shi da al'ibahatul aqliyya. To wanda duk ya aikata abin da yake mubah ne, sawa'un al'ibahatu shar'iyya ne ko al'ibahatul aqliyya ne, to malam yace la ithma alayhi wala mu'akhadhata wala lawma wala madha wala dhamma. Me yasa? Yace saboda li'annahu, saboda shi ya aikata abin da yake mubah ne, li'anna al-mubaha mustawi at-tarafayn بالنسبة إلى الشرع. وعلى هذا a ƙarƙashin haka malam yace fama kana yanbaghi an yutakhawwafa, bai kamata a jiye ma waɗannan mutane tsoro dan sun mutu suna shan giya ba. Wala yus'ala an hali man mata wal khamru fi batnihi, Kuma ba za bai kamata a tsaya ana ta tambaya game da wanda ya mutu yana ɗauke da giya a cikinsa ba waqta ibahatiha, a sa'ad da aka halatta ta, ai shi ba za a kama shi ba, ba za a yi mishi hukunci ba. Fa imma an yakuna dhalika alqa'il ghafala an dalil al-ibahati falam yakhtur lahu, aw yakunu li ghalabati khawfihi min Allah ta'ala wa shafaqatihi ala ikhwanihi almu'minin توهم مؤاخذة ومعاقبة لأجل شرب الخمر المتقدم. Malam ya ce in ma dai sahabban da suka riƙa tambaya ina hukuncin ƴan uwansu, ina matsayin ƴan uwansu da suka mutu suna shan giya, in ma dai waɗannan sahabbai sun gafala ne gaba da dalilin da ke tabbatar da halaccin giya kafin a haramta ta, don haka ba su ma waiwaye ta ba, ba su tsaya suna tunani game da ita ba. Imma aw yakuna li ghalabati khawfihi min Allah ta'ala, ko kuma a waɗannan sahabbai saboda tsananin tsoron Allah da suke da shi, wa shafaqatihi ala ikhwanihi almu'minin, da tsananin ƙauna da tausayi da suke yi wa ƴan uwansu mu'minai, wannan ne yasa tawahhama mu'akhadhatan wa mu'aqabatan li ajli shurb al-khamr al-mutaqaddim, sai suka ji riƙa jiye wa ƴan uwansu tsoron anya wani fa ya mutu yana shan giya, gashi aya ta sauka da haramci har ta bayyana cewa shan giya na daga cikin ayyukan shaidan, anya to wani hali ɗan uwana yake ciki, ko Allah ya yafe mishi? Wannan tausayi da suke yi wa ƴan uwansu da tsoron da suke kada Allah ya kama su, shi yasa suka riƙa tambaya game da halin da ƴan uwansu suka tsinci kansu a ciki a baya. Farafa'a Allahu dhalika tawahhum, Allah sai ya ɗauke musu wannan tunanin da cewa ko za a yi musu azaba ko za a kama su. Allah sai ya ce laisa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun fi ma ta'imu. Mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah, waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, to ba su da wani laifi. Kaga an cire tunanin ko Allah zai kama su tunda sun mutu suna shan giya kafin a haramta, ko Allah zai yi musu azaba. Allah sai ya ce ba su da wani laifi cikin abin da suka sha ko suka ci na caca kafin a haramta. To kaga wannan ayar kamar wato tasliya ne, wato ɗauke tunani ne ta sanadin tambayar da waɗannan sahabbai suka riƙa yi game da ‘yan uwansu. Wannan ita ce matsala ta biyu. Matsala ta uku, malam ya ce الثالثة هذا الحديث في نزول الآية فيه دليل واضح على أن نبيذ التمر إذا أسكر خمر، وهو نص ولا يجوز الاعتراض عليه، لأن الصحابة رحمهم الله هم أهل اللسان، وقد عقلوا أن شرابهم ذلك خمر، لم يكن لهم شراب ذلك الوقت بالمدينة غيره. Wannan hadithin da ya zo da bayani game da dalilin saukar wannan ayar, wato hadithin Anas kenan, a cikinsa akwai dalili karara wanda yake tabbatar da cewa tsimin da aka yi shi da dabino idan har zai bugar, to shi ma giya ne. A cikin hadithin akwai dalili akan cewa tsimin da aka yi shi da dabino, anna nabidha tamri idza askara khamrun, wato shi ma giya ne. Wa huwa nassun, wannan hadisi nassi ne akan haka, baya ɗaukar wata tawili. Wala yajuzu al-i'tiradu alai, kuma bai halatta a wato yi ta'awilin wannan hadisi ko a ce za a ba da amsa game da shi ba saboda nassi ne. Malai ce da anna sahabata rahimahumullah, sahabbai Allah ya ji kansu, hum ahlul lisan, larabawa ne put gaba da baya. Wa qad aqalu, kuma sun san cewa, sun fahimci cewa anna sharabahum dhalika khamr, wannan abin da suke sha a wannan lokacin giya ne, sun sani. Gashi Anas ya ce wa kana al-khamru min al-fadih, kuma Abu Talha ya ce fita ka je ka zubar, wato sun san cewa giya ce.
Lam yakun lahum sharabun dhalika alwaqt bil Madinati ghayruhu. A wannan lokacin a Madina giyar da suke sha giya ce da aka yi ta da dabino. Qala al-Hakami, abin da wani mawaki Hakami yake cewa: lana khamrun wa laysat khamra karmin walakin min nitajil basiqati kiramun fi samai dhahabna tulan wa fata thimaruha aidil junati. Yace muna da wata giya a Madina, yana siffanta irin giyar da suke sha suke haɗawa. Yace lana khamrun, muna da wata giya a Madina, wa laysat khamra karmin, ba giya ce da aka yi ta da inabi ba, ba giya ce ta inabi ba, walakin sai dai ita giyar an yi ta ne min nitajil basiqati, daga abin da wato basiqat yake tsirarwa, yake fitarwa. Basiqat din shine dodo ko nono na dabino. Wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid a suratu Qaf ko, walakin min nitajil basiqat, daga dabino. Yace kiramun fis sama'i, ya ce wato dabino wani nau'i ne na bishiya mai tsayi daga sama, wato nau'i ne na tsiro da yake yin tsayi ta sama. Kaga dabinai ai tsayi suke yi ta sama ko? Yace zahabna tulan, sun tafi sun yi sama, sun yi tsayi. Wa fata thimaruha aidil junati, hannayen masu tsunkowa to yayi nesa daga su iya tsunko wannan ɗan itace na dabino. Wato yana siffanta irin nau'in wato giyar da suke yi a Madina, ita ce giyar dabino. To wai duk menene waɗannan bayanan? Me yasa ake ta waɗannan bayanan ne? Al-Imam al-Qurtubi yana so yayi raddin ra'ayin al-Imam Abu Hanifa da mazhabar Hanafiya da wasu malamai 'yan tsiraru daga cikin mutanen garin Basra, waɗanda suka ce giya kaɗai ita ce giyar da aka yi ta da wato inabi, ita kaɗai ce ake kiranta da giya, ita ce ake kiranta da khamr, ita ce ma yusamma khamran tasmiyatan shar'iyya. Wannan magana tana da haɗari ƙwarai da gaske. A sa'ad da mafi yawancin malamai suka tafi akan cewa duk abin da aka haɗa giya da shi matuƙar ya bugar, to wannan abin sunan shi khamrun, sunan shi giya, kuma shari'a da shi take da ta ce innamal khamru wal maisir, sannan haramun ne shan shi, ko da kaɗan ne da in an sha ba zai bugar ba, to in an sha shi to za a yi haddi a kai kuma an aikata haram. A daidai lokacin da al'imamu Abu Hanifa sai ce a giya da ake kiranta da khamr ita ce giyar da aka yi ta da ɗan inabi, ɗan inabi ɗanye da ake kiransa da al'inabu, ko kuma wato alkarmu, ko kuma inabi, giyar da aka yi ta da busasshen inabi, busasshen inabi da ake kiransa da azzabib. Wannan hadisi dalili ne akan cewa dukkan abin da aka sana'anta giya da shi, aka sana'anta wani abu mai bugarwa, aka sa mishi wani suna, to wannan abin giya ne. Ka je ka sa mishi duk sunan da za ka sa mishi, in dai a cikin shi akwai bugarwa, a cikinsa akwai iska, ko ka ce kaza, ko ka ce kaza, ko ka ce kaza, ko da Turanci, ko da Larabci, ko da Hausa, ko a jiwaras, ko a jigaras, ko ma me za ka kira shi da shi, in dai in an sha yana bugarwa, to yadda mai yawansa yake haramun, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. To shi ne malam ya ce waɗannan bayanan da ya maka, wa minar dalilil wadih, yana daga cikin dalilai waɗanda suke a fili ala zalika game da wannan bayanan da ne mana, ma rawahu an-Nasa'i, hadithin da al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito, qala, ya ce akhbarana al-Qasim ibn Zakariya qala akhbarana Ubaydullah an Shayban an al-A'mash an Muharib ibn Dithar an Jabir an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, ya ce az-zabibu wat-tamru Huwa al-khamr, az-zabib wat-tamru huwa al-khamr. Ma'ana da zabib, busasshen inabi, da dabino, to in aka haɗa giya da su, wannan ma giya ne. Ma'ana idan aka sana'anta su, aka tsuma su, aka yi abin sha mai bugarwa, to wannan abin ya zama giya. Wa thabata bin naqli as-sahih anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wa hasbuka bihi alim bil lisan wash shar'i, khataba ala minbar an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faqala: ya ayyuhan nas. Umaru ya yi khutba akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya koda Sayyidina Umar, ya ce ka ga dai Umar, ya ishe ka ka gane babban masani ne game da harshen Larabci, kuma babban masani ne a shari'ar Allah, shari'ar Musulunci. Umar ya khutba ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ala innahu qad nazala tahrimul khamri yawma nazala. Jama'a, ku saurara, lallai haramcin giya ya sauka tun a sa'ad da wato wannan haramci ya sauka. Wahiya min khamsati, kuma giya da aka saba gani, aka saba ta'amuli da ita, ana yin ta ne da abu biyar: min al'inabi, daga inabi, wat tamri wal asal, da dabino da zuma, wal hinta, da hinta, wal sha'ir, da sha'ir. Sai Umar ya game ka'ida gamammiya, ya ce: wal khamru ma khamar al aql, duk abin da ya lulluɓe hankali, ya hana hankali ya yi aikin shi na hankali, ya sa mutum maye ko buguwa ko tanɗele, to wannan abin sunansa giya, ko da me aka haɗa shi. To sai malam ya ce ga inda zai tashi a daidai abin da yake so ya bayyana maka game da duka waɗancan bayanan da yake yi. Ya ce: wa hadha abyanu ma yakunu fi ma'na al-khamr. Yakhtubu bihi Umar bil Madinati ala al-minbari bi mahdari jama'atin min as-sahaba wa hum ahlu al-lisan wa lam yafhamu min al-khamr illa ma dhakarnahu. Wannan abu ne wanda yake a fili game da bayanin ma'anar giya. Umar ya huɗuba akan mimbari a gaban sahabbai masana harshen Larabci da shari'a, kuma babu abin da suka fahimta game da ma'anar giya in ba abin da muka yi ta bayani ba. Kun fahimta kuma? To sai malam yake so ya dira akan abin da yake so ya dira ya raddi, ya ce: wa idza thabata hadha, idan waɗannan bayanan suka tabbata, batala mazhabu Abi Hanifata wal Kufiyyin. To mazhabar Abu Hanifa shikenan ta rushe, mazhabar ta lalace, da mazhabar malaman Kufa alqa'ilina bi anna al-khamra la takunu illa min al-'inab, waɗanda suka ce ai giya kadai abin da ake kira da giya sai in giyar da aka yi ta ne daga inabi. Kaga waɗannan bayanan suna rusa abin da Abu Hanifa da malaman Kufa suka tafi akai. Kuma wai suka ce wa ma kana min ghairihi la yusamma khamr. Suka ce wai duk abin da aka haɗa giya da shi in dai ba inabi ba ne, wai ba giya ba ne. Kaga wannan magana tana da rauni ƙwarai da gaske. Sannan suka ce wala yatanawal husnul khamr, ba zai yiwu a kira shi da sunan giya ba. Suka ce wa inna ma yusamma nabidhan, sai dai a kira shi da tsimi, tsimi za a ce mishi. Haka malaman Kufa da Abu Hanifa suka ce. Yanzu kaga wannan fatawar in ba a yi raddinta ba, akwai haɗari babba a cikinta. Wasu za su iya fakewa da da'awar saɓanin malamai, shikenan sai su tafi su halatta wa kansu abin da nassi ya sauka da haramcinsa da hujjar ai ihtilafu ummati rahma. Ka san haka wasu suke cewa, wai sabanin al'umma ta rahama ce. Da haka sai ce shi yayi riko da mazhabar Abu Hanifa. Sai a ce maka to mazhabar Abu Hanifa a nan lalatacciya ce, ba daidai ba ce, kuskure ne, Allah ya gafarta mishi. Qala ash-sha'ir, har ma ga abin da mawaƙin su yake cewa: taraktu an-nabidha li ahli an-nabidh Wasirtu haliman halifan liman abahu. Sharabun yudannisu irdal fata wa yaftahu lisharri abwabahu. Haka dai malam yayi raddin wannan magana. Abinda wannan gabar take nufi shine duk abin da aka haɗa giya da shi, ko nau'in kayan marmari, ko nau'in hatsi, ko kuma wasu irin sinadarai da ake iya kirkira ko a fitar da su daga nau'o'i na abin da ake nomawa, ko abin da ake ke tsira, ko abin da ake ci, ko abin da ake sha. Duk abin da aka haɗa giya da shi jama'a, in dai in an sha zai bugar, to wannan abin sunan shi giya. Ya tanawaluhu ismul khamri tasmiyatan shar'iyya. Wannan ka'ida tana da muhimmanci mu kula da ita ƙwarai da gaske. Menene ake kira da alhamru? Shine kullu ma khamara al-aql, da duk abin da aka hada abin da yake bugarwa ya lulluɓe hankali da shi, to sunan shi giya. Wannan shine ra'ayin mafi yawancin malamai, kuma shi ne daidai, sabanin mazhabar Abu Hanifa, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Matsala ta huɗu, arrabi'a, malam ya ce qala al-imam Abu Abdullah al-Maziri: ذهب جمهور العلماء من السلف وغيرهم إلى أن كل ما يسكر نوعه حرم شربه، قليلا كان أو كثيرا، نيئا كان أو مطبوخا، ولا فرق بين المستخرج من العنب أو غيره، وأن من شرب شيئا من ذلك حد. فأما المستخرج من العنب المسكر الني فهو الذي انعقد الإجماع على تحريم قليله وكثيره ولو نقطة منه، وأما ما عدا ذلك فالجمهور على تحريمه. Malam dai na ƙara waiwayowa game da waccan matsala da ya tattauna a matsala ta uku, ya ce al'imamu Abu Abdullahi al-Maziri, wanda ya yi sharhin Sahih Muslim, sharhinsa sunan shi al-Mufhim bi fawaid Sahih Muslim, ya ce zahaba jumhurul ulama'i min as-salaf wa ghairihim, mafi yawancin malamai daga cikin salaf magabata da ma waɗanda suke ba su waɗanda suka biyo bayansu, sun tafi ila anna kullama yuskiru naw'uhu, duk abin da nau'insa in an sha yana bugarwa, haruma shurbuhu, to haramun ne a sha wannan abun, qalilan kana aw kathira, wannan abun kaɗan ne ko mai yawa, ni an kana aw matbukhan, ɗanye ne ko dafaffe. Dan ta yi wani ya ce to ai ɗanye ne ba a dafa ba, ta yi wani ya ce ai ruwan kwakwa ne buɗawa kaɗai aka juye aka sha, ai ba a dafa ba, ai ba a buga ba. A san wani haka yake cewa. Shi ne ce ni an kana ɗanye ne ko an dafa shi. Wala farqa bayna al-mustakhraj min al-'inab wa ghayrihi, kuma babu bambanci tsakanin wanda aka tatsa aka fitar ya zama vinegar ne na inabi in dai zai bugar, ko kuma wani abu ne da aka tatsa daga wani abu daban wanda ba inabi ba, babu bambanci, duka hukuncin su ɗaya ne. Wa anna man shariba shay'an min dhalika hujja, kuma dukkan malaman can waɗanda suke daga cikin salaf mafi yawa sun tafi akan cewa wanda duk ya sha wani abu daga cikin haka za a yi masa haddi, za a yi masa haddi. Suka ce fa'amma al-mustakhraju min al-'inab al-muskir ni fa huwa alladhi in'aqada al-ijma'u ala tahrim qalilihi wa kathirihi walau nuqtatun minhu. Sai suka ce abin da aka fito da shi daga inabi wanda yake ɗanye, ba a dafa ba, ba a buga ba, ba a maishe shi ba, a sana'anta shi ba, annama an matse ne, to wannan dukkan malamai sun yi ijma'i akan haramcin kaɗan ɗinsa balle mai yawansa. Suka ce walau nuqtatun min, ko da ɗigo ne, wato ko da drop ne, ɗigo ɗaya nashi, to haramun ne. Wa amma ma ada zalika fal jumhur ala tahrimi, abin da ba wannan ba mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa to haramun ne.
Kaga abin da suke akai shine abin da yake daidai. Shi ma nan malam ya ce wa khalafa al-kufiyyuna fil qalil mimma adama dhukira. Malaman Kufa sai suka saba ma abin da mafi yawancin salaf suke akai game da ɗan kaɗan na abin da yake asirul inab annayye ko kuma al-matbukh, wanda malamai suka haɗu akan cewa haramun ne kaɗan ɗinsa balle mai yawansa. Malaman Kufa sai suka saba ma jumhurus salaf, suka ce, malamai suka ce wannan ɗin, suka ce wa huwa alladhi la yablughu al-iskar, suka ce wanda bai kaiwa haddi na bugarwa. Sannan suka ce wa fil matbukh al-mustakhraj min al-inabi, da wanda aka dafa daga inabi ba ɗanye ba. Waɗannan malaman Kufa da wasu daga cikin malaman Basra, fa dhahaba qaumun min ahli al-Basra ila qasr at-tahrimi ala asir al-inabi wa naqi' az-zabib an-nayy. Suka ce kadai abin da yake haramun shine tsimi ko kuma lemun da aka cire, ruwan da aka cire na inabi, wato shine kadai wanda yake haramun, ko kuma ruwan da aka cire daga cikin azzabib wanda yake danye wanda ba a dafa ba. Ya suka ce ammal matbukhu minhuma wan nayyi wal matbukhu mimma siwahuma, suka ce danye daga inabi ko kuma zabib wanda ba a dafa ba, da kuma duk wani abu wanda aka tatse ba a kai ga dafawa ba, in dai ba zabib ba ne, wato ba busasshen inabi ba ne. Sai waɗannan malaman suka ce fa halalun, wai suka ce halal ne malam ya ƙa'id iska, matuƙar bai kai haddi da bugarwa ba. To kaga wannan magana tana da haɗari ƙwarai da gaske. Abin da yasa muke karanta ta don mu yi raddinta, don mu nuna kuskurenta, don mu tabbatar da abin da mafi yawancin malamai na salaf suke a kai shine abin da yake daidai na haramcin kowane nau'i na giya, kaɗan ɗinsa da mai yawansa, ya bugar ko bai bugar ba, daga kowane irin abu ne aka sana'anta shi. Don yanzu wannan maganar ta malaman Kufa akwai haɗari idan mutum ya riko da ita, wanda za ka ga da yawancin waɗanda suke neman shuhura ko kuma suke neman a san su, sai mutum ya je ya nufi wata fanɗararriyar fatawa da ta saba wa asalin fatawar da malamai na musulunci suke a kai, wanda malaman salaf suke a kai, sai ya tafi sai ya riƙe ta, sai ya ce ai akwai ta ma a cikin ilimi, akwai ta a karatu. Manufar shi ita ce a san shi, ya saba ma mutane. To wannan ba daidai ba ne. Yanzu wace ƙa'ida ce za a ɗauka a ce in abin bai kai haddi na bugarwa ba halal ne a bisa mazhabar Abu Hanifa? Wani adadi ne za a ce in an sha ba zai bugar ba? Babu wannan adadin. Don haka wannan abin da malaman Kufa suke a kai game da abin da ya shafi giya, shi yasa malamai suke tsoratarwa ƙwarai da gaske game da mazhabul kufiyyin wa Abi Hanifata fil khamr. In dai game da menene giya, menene abin da yake haramun, to mazhabar su gaba ɗaya ba a waiwayenta ba, a dogara da ita bace. Allah fata mun fahimta, Allah ka sa mu dace. Wannan ya kawo maganganu masu yawa da raddi da yayi, da maganar da ya ɗauko ta daga malamin su Abu al-Abbas al-Qurtubi, ba Qurtubi shi bai tafsirin ba, Qurtubi malamin hadisi, ya kawo raddi da yayi inda ya ce al-ajabu min al-mukhalifin fi hadhihi al-mas'ala, fa innahum qalu inna al-qalila min al-khamr al-mu'tasar min al-'inab haramun ka kathiri wa huwa mujma'un alayhi, fa idha qila lahum falima hurrima al-qalil min al-khamr wa laysa mudhhiban lil-'aqli, fala budda an yuqala li'annahu da'iyatun ila al-kathiri aw lit-ta'abbudi. Kashin yayi ta maganganu, mu je mu karanta. Mas'ala ta biyar ya kawo game da menene ma'anar faɗin Allah da ya ce fi ma ta'imu, cikin abin da suka sha suka ɗanɗana na giya ko suka ci na caca, to ba su da laifi a kai. Malam ya kawo menene ma'anar fi ma ta'imu ɗin. Sannan mas'ala ta shida ya kawo wata magana ta wani babban malamin tafsiri kuma ba maliki, Ibn Khuwaiz Mandad.
Fa'idar da malam ya kawo ƙarƙashin maganar Ibn Khuwaiz ƙarƙashin wannan aya, ya ce ita wannan ayar tadammanat hadhihi al-ayatu tanawul al-mubahat wash-shahawat. Ayar in an kalli ma'anar ta sake, to tana nuni akan ya halatta musulmi ya yi ta'amuli da abin da yake halal ne, abin da Allah ya halatta, ya halatta ka ci wannan halal ɗin ka more. Abin da yake na sha'awa ne da Allah ya halatta, to ya halatta ka ci ka more. Walintifa'a bi kulli ladhidhin. Sannan ayar tana nuni akan halaccin ka amfana da duk wani abu mai daɗi, min mat'amin wa mashrabin wa mankahin, na abinci da abin sha da abin aure. Ma'ana ya halatta ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka shiga gida mai kyau, ka auro mace mai kyau, ka hau abin hawa mai kyau na halal, ya halatta. Ya ce wa in buliga fihi, ko da kyan abin ya kai matuƙa, wa turuhiya fi thamanihi, ko da tsadar abin ta fuskar kuɗi ya kai ƙololuwa, ya halatta ka sa kaya masu kyau masu tsadan gaskiya, halatta ka sai gida mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka sha abin sha mai kyau, ka hau abin hawa mai kyau, ka auro mace mai kyau, duka ya halatta. Shari'a ba ta hana ka ba. La tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu. In talauci ne ya kama ka, to kada ka haramta ma masu hali. Mutumin da yake da hali kam to ka bashi. Kada ka ga mutum ya wuce da wata zuƙeƙiyar mota ka ce anya wanda zai ga Allah ko zai ga raham zai a'a, kai dai talauci ne ya kama ka. Kada ka haramta ma mutane abin da Allah ya halatta musu. Shine abin da Ibn Khuwaiz yake faɗi, ya ce wa hadhihi al-ayatu, kaga wannan ayar daidai take da nadhiru qawlihi ta'ala wa la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allah lakum, wa nadhiru qawlihi qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi. Allah ya ce ka ce da su wane ne ya haramta ado da ƙawa wacce Allah ya fitar da ita don bayin shi? Wane ne ya haramta daɗaɗa daga arzikin Allah? Waye isa ya haramta? Wanda ya isa ya haramta, shi yasa malamai suka ce ya halatta. Na fata mun fahimta. A cikin hadithin Bukhari a cikin Kitabul Adabil Mufrad ya ce arba'un min as-sa'ada, abu huɗu suna daga cikin cin nasarar duniya da lahira, jin daɗin duniya da lahira shine as-sa'ada. Daga ciki annabi ya ce akwai albaitul wasi', akwai yalwataccen gida. In ka samu hali ka sai katon gida mai yalwa, ba mai kunci ba, gida mai faɗi wanda in an shigo da mota sai an yi randa babu. Shari'a ba ta hana ka ba, shari'a ba ta hana ka ba. Albaitul wasi, almarkabul hani, nabi ya ce sanan da lafiyayyen abun hawa. Babu laifi ka samu mota ta waɗannan miliyoyi da ake magana, ko miliyoyin dala ko miliyoyin naira, ba a haramta maka ba matuƙar da kuɗinka na halal. Kada wani ya ce to da waɗannan miliyoyi da za ka sai mota, to ka sai shinkafa da gero a raba ma mutane a ci abincin mu. A ka ware ka taimaki mutane. Sannan kuma in ka samu ka sai abu mai kyau, ka sai abin hawa mai kyau ka hau, shari'a ba ta hana ka ba. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal jaru salih, da makwabci na ƙwarai, makwabci mutumin kirki, makwabci mai kula da haƙƙin makwabta a musulunci. Ka san haƙƙin makwabta na kowa ne, ba wai na musulmi ne banda wanda ba musulmi ba. Idan ka makwabci wanda ba musulmi ba, dole ka kula da haƙƙin makwabta a kan shi. Kai wasu ma malamai suka ce haƙƙin makwabta hatta ga dabbobi, ma'ana idan wata dabba ta makwabci ka, to sai ka kula da ita, ka kyautata mata. Wannan ɗabi'a ce ta ahlul jahiliya allati aqarra al-islamu aqarrahum Alaiha al-islam, musulunci ya tabbatar da su akai. Sai mutum ya zama in ya saba kare yana zuwa ƙofar gidan shi, to sai ya riƙa aje mishi abinci, yana cewa wannan karen makwabcinmu ne, ya kamata a kula da shi. To mutumin kirki daga cikin makwabta, in kai makwabta da mutumin kirki, to shi kenan ka samu sa'ada. To sannan sai abu na ƙarke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu salihah, da mace ta ƙware, mutumiyar arziki. To sannan Annabi sai ya juya ɗayan ya ce arba'un min ash-shaqawa, abu huɗu suna daga cikin tsiya da taɓewa. Sai ya ambaci akasin waɗancan. Annabi ya ce akwai almaskanu dayyiq, ƙuntataccen gida, wal markabu su, da mugun abin hawa. Eh, abin hawan da kafin daga nan zuwa nan sai an tura ka su 15. To wannan yana daga cikin shakawa, ka je ka sai da shi ka huta. Eh, ƙwarai da gaske aka Annabi ya faɗa arba'un min shaqawa. To sannan sai Annabi ya ce wal jaru su, da mugun makwabci. To sannan sai Annabi ya faɗa na ƙarfi wal mar'atu su'i, da muguwar mace. Muguwar mace, Annabi ya ce wannan na daga cikin ashaqawa. Allah ka tsare mu daga waɗannan ababe guda huɗu masu sanya tsiya. Allah ka tabbatar mana da abubuwa masu sanya arziki duniya da lahira. To sai mas'ala ta shida, wacce mun waiwaye ta ajiya, mun yi isharar ta game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu. Ayar ta maimaita taqawa su uku, ta maimaita imani su biyu, ta faɗi ihsani kyautatawa su ɗaya. Thumma ittaqaw wa amanu wa amilu salihat thumma ittaqaw, ittiqa na biyu kenan, wa amanu imani na biyu kenan, thumma ittaqaw ittiqa'an uku, wa ahsanu kyautatawa su ɗaya. Anan ne malamai suka yi maganganu guda huɗu. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo su. Magana ta farko ya ce abin da ake nufi da wannan cikin maganganu huɗu da malamai suka yi, malamai dai sun tabbatar da babu maimaici a ciki kamar yadda muka faɗi a jiya. Ba kuma ta ba har ka'ida muka faɗa ko cikin ɗaliban ilimi ba zai tuna mana ka'idar da muka faɗa a jiya ko ka'ida da muka faɗa? Eh, na'am, eh, ƙwarai. Hamlul lafzi ala tabayuni aula min hamlihi ala taraduf. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci, tana shiga a wurare da yawa daga cikin qawaidut tarjih fil ikhtilaf al waqi' fi tafsir. To sai suka ce ittiqa a nan akwai maganganu guda huɗu. Magana ta farko suka ce, na farko dai suka ce laysa fi dhikri taqwa takrar, babu maimaici a cikin ambaton taqwa. Wal ma'ana suka ce ai ittaqaw shurbaha, sun kiyayi shan giya, wa amanu bi tahrimiha, suka yi imani da haramcin giya. Wa ma'ana thani dama ittiqa'uhum wa imanuhum, wato kiyayarsu da giya sai yawansu, sun kiyaye ta tun a da har yanzu akan kiyayarta suke, ba su ta'amuli da ita. Wa imanuhum, sun yi imani da haramcinta tun a da har yanzu imaninsu yana nan, sun yadda giya haramun ce. Wa thalithu, ma'ana ta uku, ala ma'ana al-ihsani ila al-ittiqa, wato shine kyautatawa, taqwa tare da kyautatawa, shine kiyaye dokokin Allah da idar da farillai da biyowa baya da nafilfili. Suka ce shine al-ittiqa a ma'ana ta uku. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu suka ce idza mattaqaw ay ittaqaw qabla at-tahrimi fi ghayriha min al-muharramat, sun kiyaye sauran abubuwan da Allah ya haramta kafin a haramta ita giya. Ma'ana Allah ya haramta luwaɗi, ya haramta zina, ya haramta kaza, sun kiyayi waɗannan muharramat ɗin. To kuma wato kafin haramcin giya, da haramcin giya ya sauka, ita ma sai suka kiyaye ta. Thumma taqaw ba'da tahrimiha shurbaha, to sai kuma suka kiyayi shan giya bayan an haramta ta. Thumma taqaw fi ma baqiya min a'malihim, to sannan sai suka ci gaba da kiyayar giya Ragowar abin da ya saura na rayuwarsu. Wa ahsanu, kuma suka kyautata aiki. Kaji ma'ana ta biyu. Ma'ana ta uku suka ce ai ittaqau ash-shirka. Idza mattaqau, idan har sun kiyaye aikata shirka, ba sa shirka, wa amanu billahi wa rasulih, kuma sun yi imani da Allah da manzonsa. Wa ma'ana Thani, idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma ittaqaw, na biyu suka ce ai ittaqau al-kaba'ira, sun kiyaye aikata manya-manyan laifuka, wazdadu imana, kuma suka ƙara daga ayyuka na imani. Kaga thumma ittaqaw wa amanu ke ai ittaqau alwuqu'a fil kaba'iri wazdadu min al-iman. To sannan sai thumma ittaqaw wa ahsanu, ma'ana ta uku, thumma ittaqaw as-sagha'ir, sai suka kiyaye ƙananan laifuka as-sagha'ir, wa ahsanu, kuma suka kyautata ta hanyar aiwatar da nafilfili, ai tanaffalu. To sai ma'ana ta ƙarshe ta huɗu, ita ce wacce muka gabatar a jiya, ma'anar da al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya faɗe ta a cikin tafsirinsa, inda ya ce al-ittiqa'u al-awwal huwa al-ittiqa'u bi talaqqi amri Allah bil qabul wat tasdiq wad daynunati bih wal amal, wal ittiqa'u ath-thani al-ittiqa' bil thabat ala at-tasdiq, wal thalith al-ittiqa' bil ihsan wat taqarrub ila Allah bin nawafil. Shine a kiyaye Allah, ai imani da Allah ta hanyar karɓar umarni da doka daga Allah. Ma'ana ta biyu, tabbata da istiqama akan bin Allah da karɓar dokar Allah. Don akwai wanda zai yadda da Allah, daga baya sai ya ridda ya canza, ko ba haka ba? Wato a tabbata akan istiqama. Sannan sai ittiqa na uku shine kyautatawa ta hanyar aikatar da nafilfili, ada'un nawafili ba'da istikmalil fara'id. Bayan mutum ya idar da farillai, ya kiyaye sallolinsa biyar, ya kiyaye azuminsa, ya kula da haƙƙi na wajibi a dukiyarsa, to kuma sai biyo baya da salloli na nafilfili da sadaka waɗanda suke ba na zakka ba. Wato fil mali haqqun siwa zakka, haƙoƙin ƴan uwa, haƙoƙin musulmi, haƙoƙin as-sa'il wal mahrum. To kaga wannan yana daga cikin ada'un nawafili ba'da istikmalil fara'id. Wannan shine al-ittiqa'u thalith a ma'anar da al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya ce thumma taqaw wa ahsanu. Waɗannan ma'anonin ko shakka babu cin karo tsakanin duka ma'anonin guda huɗu. Don haka malamai suka ce fal'aula hamlul ayati ala jami'iha, abin da ya fi dacewa a ɗauke su duka a fassara ayar, tun da dukansu ba sa cin karo da juna. Ina fata jama'a mun fahimta. To sai matsala ta ƙarke wacce ana afwan, akwai matsala ɗaya kafin ta ƙarke, ita ce al-athaminatu, matsala ta takwas, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce sun mattaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Dalilun, a cikin haka akwai dalili ya kai musulmi kasancewa ala annal muttaqiyal muhsina, musulmi mai taqawa kuma mai kyautata aiki, afdalu min al muttaqil mu'min, shi yafi falala fiye da mai taqawa mu'mini kadai. Na'am, sun yi tarayya a taqawa da imani, sai dai wannan ya daɗi wancan ya ɗare shi akan kyautatawa. To wanda ya ɗari wani akan kyautatawa, to shi ya fi falala fiye da mai taƙawa mumini wanda ba mai kyautatawa ba. Don haka kyautatawa ƙari ne akan imani da taƙawa, kuma ƙarin falala ne da ɗaukakar daraja da kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ƙauna ga dukkan mai kyautatawa, ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa, yana son masu kyautatawa. Kaga ma'anar kyautatawa, malamai suka ce al-ihsanu ila al-khalqi wal ihsanu ila ibadati al-khaliqi. Ka kyautata wa bayi, kyautata wa bayi, ka zauna lafiya, kakka cuci kowa, kakka cutar da kowa, ka zama musulmin kirki. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi.
Kakka cuci kowa, kakka cutar da hatta dabbobi, kakka cutar da kowa, har waɗanda ba musulmi ba, kakka cutar da su. To sannan ka kyautata musu, kyautatawa ta hanyar magana, kyautatawa da taimako, kyautatawa da ciyarwa. Duk wannan yana daga cikin ma'ana ta kyautatawa. Allah maɗaukacin sarki ya yi umarni ga mutane da wa qulu lin-nasi husna, ku faɗa ma mutane abu mai kyau. Kaga ka faɗi mai kyau kyautatawa ce. A cikin hadisi Annabi ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, ka faɗi magana kalma mai daɗi ga ɗan uwanka sadaka ce. Kyautatawa, ka kyautata ta hanyar ciyarwa, ka kyautata ta hanyar taimakon mabukata, ka kyautata wa 'yan uwanka da danginka na kusa waɗanda su suka fi cancantar da su fara shaida kyautatawarka kafin na nesa da kai. To sannan kyautatawa ga dabbobi hatta lokacin yanka, yanka da yankawa. A cikin hadisi wani sahabi ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce wallahi akuya zan yanka ta ina jin kanta ina tausaya mata. Annabi ya ce wa shata in rahimtaha rahimaka Allah. Akuya ma in ka ji kanta ka tausaya mata, Allah sai ji kanka ya tausaya maka. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta kyautatawa akan komi. Fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla. In za ku yi kisa ku kyautata kisa a fagen jihadi. Kaga jihadi ake, amma in za ka yi kisa ka kyautata kisa. Shi yasa yana daga cikin ladubban jihadi Annabi ya hana musla, a kacaccala gawa, a tozarta ta, a wulaƙanta ta, Annabi ya hana. Wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha. In za ku yanka ku kyautata abin yankan ku. Annabi ya ce wal yuhidda ahadukum shafrata, ɗayan ku ya wasa a bar yankansa, wukarsa kenan. Wal yurih dhabihatahu, ya hutar da abin yankansa. Duk wannan yana daga cikin kyautatawar da Allah yake so, al-ihsanu ila al-khalqi. To sannan al-ihsanu ila al-khaliqi, kyautatawa zuwa ga bautatawa Allah. Al-ihsanu ila ibadati al-khaliqi shine ya zo a cikin hadisi, hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fassara mecece kyautatawa. A'la maratibid din, mafi kololuwar martaba ta addini ba shine kyautatawa ba. Yace menene kyautatawa? Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Shine ka tsantsanta bauta ga Allah shi kadai tare da ikhlasi, kai saboda Allah, ka nufi Allah da duk wata ibada da kake yi. Wannan shine kyautatawa. To Allah yana son masu kyautatawa. To sannan a cikin wannan ayar akwai tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sifatul mahabba. Allah yana so kamar yadda yake ƙi, da so da ƙi daga cikin siffofi ne daga cikin siffofin Allah, as-sifatul fi'liyya. Ana tabbatarwa da Allah su da sauran siffofi na Allah Maɗaukakin sarki alal wajhi la'iqi bihi subhanahu wa ta'ala, ta fuskar da ta dace da girman Allah. Ba a kwatantawa, ba a kamantawa, ba a korewa, ba a watsi da siffanta Allah da siffofinsa, kuma ba a murɗe ma'anar, ba a harrafawa. Karantawa ake a fassara, a faɗi ma'anar, a tabbatar, a tabbatarwa da Allah, kuma sai a ƙudirce rashin kamar Allah da rashin kamar siffarsa da wani cikin halittunsa. Ithbatun bi ghairi ta'tilin, tanzihun bi ghairi tashbihin wala tamthil. Wannan yana daga cikin abin da wannan aya take tabbatarwa. Aya ce da malamai sun tabbatar da tana tabbatar da sifatul mahabba lillahi ta'ala. To sai mas'ala ta tara, wacce ita ce mas'ala ta ƙarke. Ga lokaci ya ƙure, sannan ba mu ƙure karatun masail ɗin ayar ba. Wata matsala ce mai muhimmanci da ya kamata mu karanta ta gobe in Allah ya kai mu, saboda an samu wani cikin sahabbai Babba daga cikin sahabbai, yana daga cikin almuhajirun al-awwaluna. Kaga babba ne, ya halarci Badar, ya je Uhud, ya je duk wani yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai aka samu ya kuskura fahimtar wannan ayar ta hanyar da ya kai shi ga yi mata tawili, har ta kai ga shan giya, sai da ya sha giya, kuma har sai da ta kai girman shi fa a cikin sahabbai, har ta kai an naɗa shi gwamna a zamanin Sayyidina Umar, sirikin Sayyidina Umar. Ya sha giya, aka kai ƙarar shi gurin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya tsaye da shaidu akan tabbas ya sha giya. Da aka kira shi sai ya ce a shi akan me za a yi mishi bulala, bayan Allah ya ce laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun, muminai masu aiki na ƙwarai babu wani laifi akan su fi ma ta'imu, cikin abin da suka sha na giya da caca, idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Yace kuma ni ina daga cikin almuhajirun alawwaluna, shahidtu Badaran wa Uhudan wal mashahid kullaha. Yace Umar, dan me zaka yi mun bulala? Umar ya ce to eh, ya zo da babbar magana. Umar ya ce ku sahabbai ku bashi amsa. Sai aka samu matashi Abdullahi dan Abbas, habrul umma, ya ba shi amsa, ya ce ai wannan kafin a saukar da haramci, amma bayan haramci ya sauka to giya haramci. Ya tabbatar mishi. Yanzu kaga an kore tawilin da yake tare da shi, intifa'ut ta'wil. To amma Sayyidina Umar sai ya kame daga tsayar mishi da haddi, tsoron da tawili ne. Kwana ɗaya biyu, waɗanda suka kai ƙarar shi gurin Sayyidina Umar amirul mu'minin suka ce ya Umar, an kana khatanuka, dan surikinka ne ka ki tsayar mishi da haddi? Kun ga magana tana da nauyi. To fa Umar sai sa aka kamo shi aka tsayar mishi da haddi. Wannan mas'alar ta tawili, har yanzu akwai waɗanda son zuciya, Allah ka tsare mu daga son zuciya, takan kai wasu ga tawili. Idan ta'awili jahalu ne ya kai mutum ga tawili, na'am, dan an ce jahalu ba aibi ba ne, an ce wani yana tare da jahalu shi ta kai shi ga yin tawili, ba an aibata shi ba ne. Inna ma al-jahalu at-ta'wilu al-waqi'u bi sababi al-jahl yu'dharu alayhi. Ba kuma tare yana daga cikin ababen da ana daga kafa a kai ta hanyar ƙin tsaye da haddi idan ya zama mutum fa'ala fi'lan muta'awwilan. In mun zo gobe za mu tattauna wannan matsalar insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.